Najmun annajmu, rajulun arrajulu. Najmun tauraro, annajmu tauraron, rajulun wani mutum, arrajulu mutumin, dikun addiku, dikun wani zakara, addiku zakaran, ɗalibun wani ɗalibi, at-talibu ɗalibin, annajmu ba'idun na ɗaya kenan, annajmu ba'idun tauraron mai nisa ne. Na biyu, arrajulu waqifun mutumin a tsaye yake. Na uku, as-sukkaru hulwun sukari zaƙi gare shi. Na huɗu, at-talibu maridun ɗan makarantan bai da lafiya. Na biyar, addiku ba'idun. Na shida, addaftaru jadidun wato littafin rubutun sabo ne. Asabi na bakwai, attajiru ghaniyun ɗan kasuwar mai kuɗi ne, wato mawadaci ne. Athamin na takwas, addukanu maftuhun kantin abu ɗaya yake. Attasi na tara, alwaladu faqirun yaron talaka ne, mabukaci ne. Al'ashir na goma, attufahu ladhidhun tuffa ɗin mai daɗi ne, wato apple ɗin mai daɗi ne. Alhadi ashar na 11, at-tabibu tawilun wal maridu qasirun likitan dogo ne kuma mara lafiyan gajere ne. Tamarin wato gwaje-gwaje ko exercise. Na ɗaya, ikra waktub ma'a dabti awakhir kalimat ka karanta ka rubuta tare da wasalce ƙarshen kalmomin. Albab sai ka sa rufa, albabu ƙofa, wato ƙofar. Attajiru ɗan kasuwan, annajimu tauraron, alƙamaru watan, addiku zakaran, alma'u ruwan, asariru gadon, albaitu gidan, almasjidu masallacin, arrajulu mutumin, asukkaru sukarin, alwaraku takaddan. Tamrin na biyu, imla alfaraghi fi ma yali bi wad'i kalimatin munasiba. Ka cike filin da ke tafe ta hanyar ɗora kalmomin da suka dace. Ghaniyun sai ka ce attajiru ghaniyun. Maridun sai ka ce at-talibu maridun. Tawilun sai ka ce at-tabibu tawilun. Hulun sai ka ce as-sukkaru hulun. Ladhidhun sai ka ce at-tuffahu ko al-mawzu ladhidhun. Qasirun sai ka ce al-maridu qasirun. Tamrin na uku, ikhtar kalimatan min al-qa'ima. Ka zaɓo wata kalma daga waɗannan ƙa'ima ɗin, wato waɗannan jerin gwanan rubutun. Idan ka zaɓo kalma daga ɓangaren ba, tunasibul kalimati lati fil qa'imatu a, wato ikhtar kalimatun min al-qa'imati ba, Ka zaɓi wata kalma daga jerin gwanon ba, tunasibul kalimati lati fil qa'imati a, wacce ta dace da kalmar da take cikin jerin gwanon a. Kaga kenan ga nan ta hannun dama ga jerin gwanon a, ta hannun hagu kuma ga jerin gwanon ba. A jerin gwanon a akwai at-talibu ɗalibi, ad-dukkanu kanti wato shago, at-tufahu wato apple tufa, alma'u ruwa, alhajaru dutse, alƙalamu alƙalami. A ɓangaren jerin gwanon ba akwai lazizun daɗi, maksurun karyayye, saƙilun mai nauyi, maftuhun buɗaɗɗe, maridun mara lafiya, Harun mai zafi. To kaga idan ka ɗauki at-talibu sai ka ce, sai ka zo ƙa'imatu ba, sai ka ɗauko maridun sai ka haɗa su. Za ka in a jikin littafi ne za ka ja layi kamar haka. Idan ka ɗauko kuma addukanu sai ka je daga ɓangaren wato jerin gwanon a, sai ka je ɓangaren jerin gwanon ba, sai ka ɗauko maftuhun, wato addukanu maftuhun, kantin buɗaɗɗe ne. Idan ka ɗauki attufahu sai ka je jerin gwanon ba, sai ka ɗauko lazizun na layin farko kenan, tufah ɗin mai daɗi ne. Idan ka ɗauko alma'u sai ka je jerin gwanon, daga jerin gwanon a sai ka je jerin gwanon ba, sai ka ɗauko wato Harun, sai ka haɗa su, alma'u Harun, wato ruwan mai zafi ne. Idan ka ɗauko alhajaru daga jerin gwanon a sai ka je jerin gwanon ba, sai ka ɗauko thaqilun, sai ka haɗa su, alhajaru thaqilun, wato dutsen mai nauyi ne. Idan ka ɗauko na ƙarshe alƙalamu daga jerin gwanon a sai ka je jerin gwanon ba, sai ka ɗauko maksurun, sai ka haɗa su, alƙalamu maksurun. Kamar yadda kuka ji an ja layi, kowanne ya tafi gurin ɗan uwansa a ƙa'ima. Allah ya samu dace. To wannan shine ƙarshen wannan tamarin. Sai alkalimatul jadida, kalmomi wato sababbi da muka samu a cikin wannan darasi, a darasi na uku. Kalma ta farko hulun zaki, maridun mara lafiya, addukanu shago ko kanti, ghaniyun mawadaci ko mai kuɗi, ɗawilun dogo, faƙirun mabukaci ko talaka, ƙasirun gajere, attufahu tufa ko apple. To sai a ci gaban darasi na uku dai muna nan alhuruful kamariya wal huruful shamsiyya. Akwai wani darasi da ake ce masa alkamariya wa shamsiyya, shine za mu yi. Alhuruful kamariya harufa na kamariya, wal huruful shamsiyya da kuma harufa na shamsiyya. Me yasa aka kira su alhuruful kamariya? Saboda duk lokacin da zaka rubuta alkamar sai ka bayyanar da wannan lamun din ta cikin alkamar, shi yasa aka ambace shi da alkamariya. Sai aka yi aron kalmar alkamar sai aka ɗaura wa darasin alhuruful kamariya. Shi kuma mai shamsiyya, dalilin ambatarsa da shamsiyya, idan za ka rubuta ashamsu ba za ka ɗaure lamun ɗin ba, sai ya zama wato shadda za a yi wa shinin. Don haka duk wani harafi da za a yi wa na ukunsa shadda to zai zama alharfu shamsiyya, wato alkalimatu ashamsiyya ko kuma al ashamsiyya. Waccan al alkamariya, wannan al ashamsiyya. To gashi nan a jerin gwano na alhuruful kamariya. Al'awwal a alif, al'abu uba, kaga an ɗaura lamun. Na biyu a thani ba, ba'un, albabu, kaga shi ma an ɗaure lamun, yana cikin jerin gwanon kamariya kenan. A thalith na uku jim, aljannatu. Arrabi na huɗu ha, alhimaru jaki. Alkhamis na biyar kha'un, alkhubzu Gurasa ko biredi. Asadis, na shida, ainun, al'ainu, idanu. Kaga duk waɗannan an ɗaure lamun ɗin da ke a jikinsu. Asabi, na bakwai, alghainu, wato ghainu. Alghada'u, abincin rana. Athamin, na takwas, alfamu, baki. Attasi, na tara, ƙafun, alƙamaru. Ga mai gidan ya zo, alƙamaru. Dama saboda shi aka sama sunan jerin gwanon alkamariya. An gane ko? Al'ashir, na goma, kafun, alkalbu, kare. Alhadi ashar, na 11, mimun, alma'u, ruwa. Athani ashar, na 12, wawun, alwaladu, yaron. الثالث عشر، na 13, ha'un, alhawa ko alhawa'u, wato iska wacce baka iya tabawa ɗin nan, sai dai ka riƙa ji tana wuce ful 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 ful, alhawa'u. Arrabi ashar, na 14, alyadu, alyadu, hannu. Wannan shine jerin gwanan huruful kamariya: alifun, ba'un, jimun, ha'un, kha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, mimun, wawun, ha'un, ya'un. Sai kuma mu koma ɓangaren jerin gwanon alhurufin shamsiyya. Su kuma su ne kamar haka: al'awwal, rakamul awwal, ta'un, attajiru, ɗan kasuwan. Rakamu sani, sa'un, athawb, tufa. Rakamu thalith, dal, addiku, zakaran. Rakamu rabi', zal, الذهب, زيناري. رقم الخامس، راء، الرجل, متمم. رقم السادس، زاي، الزهرة، الزهرة wato الزهرة, fure ko huda ko fulawa. السابع، سين، السمك, kifai, kifi, wato asamaku, kifi. Athamin, na takwas, shinun, ashamsu. Nan ma mantar da mai gidan, domin dalilin ashamsu aka sama wannan jerin gwanan al-ashamsiyya. An gane ko? Rana. Attasi, na tara, sadun, as-sadru, ƙirji, wato ƙirjin. Al'ashir, na goma, ad-daifu, baƙo. Alhadi ashar, da'un, at-talibu, ɗalibin. الثاني عشر، ظاء، الظهر, الظهر. الثالث عشر، لام، اللحم, نامة. الرابع عشر، نون، النجم, tauraro. To sai tamrin na wannan lam ashamsiya da kamariya. اقرأ الكلمات الآتية واكتبها مراعيا قواعد نطق الحروف القمرية والشمسية. Ka karanta waɗannan kalmomi da ke tafe, kuma sannan ka rubuta su tare da kiyaye ƙa'idojin furucin shamsiya, wato harufan shamsiya da kuma harufan kamariya. Afwan, don da ta hanyar kiyaye furucin harufan kamariya da kuma harufa na shamsiya. Ga sunan: albaitu, addiku, almudarrisu, albabu, At-talibu, as-sukkaru, ad-daftaru, al-akhu, ar-rasul, al-wajhu, as-saddiq, as-siddiq, al-Qur'an, as-salatu, al-ka'bah, الرأس, الإصبع, الصابون, الظفر, الفجر, الظهر, العصر, المغرب, العشاء. Ma'ana albaitu gidan, addiku zakaran, almudarrisu malamin makarantan, albabu kofan, at-talibu ɗan makarantan, as-sukkaru sukarin, addaftaru littafin rubutun, al'akhu ɗan uwan, ar-rasulu manzon sallallahu alaihi wasallam, alwajhu fuskan, as-siddiqu wato mai gaskiya ko kuma as-sadiqu aboki, alqur'anu qur'ani littafin Allah, as-salatu sallah, al-ka'batu ɗakin Allah Ka'aba, ar-ra'su kai, al-isba'i ɗan yatsa, as-sabunu sabulun, az-zufru farcen, al-fajru wato safiyan, az-zuhru az-zuhur wato al-fajru sallan safiya, az-zuhru az-zuhur, al-asru la'asar, al-maghribu sallan magariba, al-isha'u sallan isha'i. Wannan shine ƙarshen darasi na uku, kuma a nan ne 'yan uwa nake ƙara jawo hankali da alura wajen sauraro da ganin abubuwan da muke karantawa a wannan littafi, da fatan za a amfana sosai. Naku Usman Mahmud Sahibul Qibla ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.